Tsoron Allah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mai girma babanmu, baban al'ummar jihar Kano, Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ƙara maka lafiya.
Amin.
Ragowar 'yan tawaga da muke tare da su da yawa, zan faɗi kaɗan daga ciki, wanda duka kusan dukkaninsu 'yan gida ne. A ɓangare na na dama akwai Malam Rabi'u Bako, shine tsohon kwamishinan kasuwanci a jihar Kano a tenuwar farko ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga baya ya sauka kuma muka haɗe daga baya. Shine mataimakin wanda muke takara da shi. Akwai ita mamanmu Barista Aisha Ibrahim Ɗanƙani, wanda muka yi ta bugawa a kan ta yadda ta ce ta daina takara. Cikin dalilai da ta bayar har ta ce wata ran ka taɓa faɗa mata cewa ai da ma a haƙurar takara na saboda yanayin siyasa ta gurɓace. Muka matsa mata cewa babban abin da ya sa muka yi ƙaura daga jam'iyyar da muke ciki zuwa inda muka koma, abubuwa da yawa sun faru da ba a maimaita su, amma shine rashin adalci da gina siyasar akan rashin mutunci. Sai a ce shugabannin jam'iyya kawai mutane ne da ƙila ba su san kansu ba. To da muka shiga jam'iyyar mu a cikin watan August, gaba ɗaya ba mu kai wata 5 ba har yanzu. Muka ce da mai jam'iyyar in ya yadda sai ya ba mu dama mun sake shugabancin jam'iyyar tun daga ƙasa har zuwa jiha, saboda irin mutanen da za su shiga ciki su zama irin tunaninmu ɗaya. Ya ce ya yadda. Yanda aka kenan muka fara da shugabancin jam'iyya na jiha, muka ba mu Injiniya Bashir Yahaya Ƙaraye, wanda yana da ɗan uzuri bai samu damar zuwa ba, wanda shi ma tsohon kwamishina ne na Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma ya riƙe APC a Kano. Muka ce malamai da suke cewa ba daidai ake ba, idan ba ku shigo siyasar ba to kuma akwai matsala. Malam Ibrahim Isa ya zama mataimakin shugaban jam'iyyar ADP a jihar Kano. Haka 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 daga ko ina aka samu mutanen kirki. Sai muka ce to takarkarin da suka rage mana dole ya zama da cewa mun samu mutane na ƙwarai a ɗan rage barna irin yanayin yadda ake tafiyar na siyasa. Muka matsa mu hajiya, muka ce to takarar nan da kika ce mu yi ko kuka ce mu yi, in ana so ne yi nasara to sai an samu mutane ko da huɗu biyar ne a cikin 'yan majalisun tarayya da na jiha, a ce mutane ne masu nagarta. Ta daure ta karɓa, musamman yadda Kano ta tsakiyar ta tashi babu wani ɗan takara takamaimai, ba a taɓa irin wannan yanayin ba sai wannan. Jam'iyyar NNPP har yanzu ɗan takarar ta bai shiga ba, ita kuma ta APC shi ma gashi nan ana ta fama akai a kawo akai a kawo. To PDP ita ma satin da ya gabata aka ce an ƙwace daga wurin wani an ba mu wani. Muka ce to yana da kyau karamar hukumar birni ko kuma Kano ta tsakiya a ce akwai wani mutum mai daraja da mutunci wanda zai gwada neman wannan abun, in Allah ya ba mu nasara shi kenan. Ita Barista Aisha Ɗanƙani kenan. Ga kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Umar Yakubu Ɗan Hassan, wanda Allah ne ya kaddara bai zama gwamna ba, wala Allah kila Allah yana son sa shi aljanna da wuri, shi yasa bai ba shi ba. Gashi nan har yanzu ana rayu kuma ana nan lafiya lau ana rayuwa. Ga tsohon mataimakin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APGA, satin da ya wuce ya bar tafiyar ya dawo, ɗan takarar gwamnan sama da ragowar 'yan takarar duka za su to insha Allah. Daga can ɓangaren akwai ɗan takarar gwamna ne shi ma a yanzu haka na jam'iyyar YPP. Muka fito da muka yi debate a BBC, ya ji manufofinmu, ya turo aka ce yana buƙatar a haɗu da shi da mutanensa da 'yan takarkarin gaba ɗaya, suka ce sun ajiye takarar sun zo mu haɗu da su. Ragowar waɗanda suke nan wajen ga sanan ba sai na kama suna ba, wala Allah na kama sunan koda mutum uku. Ga Khalifa ɗan Kade, shi da shugaban fitilar Kano, da Sufiyanu Busa da Rabi'u Shamma da sauransu. Ai mun abuwa waɗanda na faɗa da wanda ban faɗa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ranka daɗe, abin da ya sa muka zo kamar yadda malam ya bayani, na farko dai banda ya zama al'ada ma da ba za a zo ba, saboda mutum kamar gidanku ne ka fita ka dawo. Duk abin da ake yi a cikin al'amuran nan na rayuwa mai daɗi da mara daɗi yana cikin mutanen da ni na sani wanda teburin nan suka ce na sauka daga kai ko na haula sauka. Ganin girmansa da darajarsa da nake gani da kuma kishin al'umma da yake, ban taɓa kawo mai wani abu da zai taimaka min ba, ba a taimaka min ba.
Bai kuma taɓa hana na abu na yi ba. Wani lokacin zan yi laifi ma bana so ya ji, dan in ya ji, in ya ce na bari, to wani lokacin sai ya zama na cewa kuma kamar na yi wani kuskuren ne. Shi kuma a wurin manya wani abin da za ka yi neman haƙƙi ne, amma sai ya zama laifi ne, saboda ba sa son fitina, a zauna lafiya. To shi kuma yanayin siyasar da muke so a canja, ranka daɗe, ya gurɓace. Duk wanda ya yi takara a Kano a yanzu a cikin jam'iyyun nan guda biyu, manyan guda biyun nan, wallahi duk wanda bai kai kuɗi ba bai samu takara ba. Ko ka cancanta ko baka cancanta ba, inda zaka ba da kuɗi ko kuma baka da mutunci, to zaka samu. Muka ce to mu za mu shiga wannan jam'iyyar. Muka shiga, ana ganin lokaci ya ƙure. Da taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala da kyakkyawan zato da muke masa, a yanzu a Kano cikin taimakon Allah babu wata jam'iyya da in an yi magana ta ɗaya, ta biyu, ta uku za ta shigo tamu. Wanda daga wata ɗaya baya zuwa yanzu muna ta sama, muna ta sama, matasa sun farga. Ranka daɗe, mun zo mu gaida kai officially, mu sanar da kai cewa muna takara kuma mun fita yaƙin neman zaɓe. Ba mu fita yaƙin neman zaɓe ba sai shekaran jiya wacce muka bari a gama na manyan jam'iyyun da suke fitowa, waɗanda suke ganin cewa mu abokanan adawa su ne, mu kuma muna ɗauka a matsayin abokanan hamayya. Idan muka fito muka haɗu aka yi clash, aka yi asarar rayuka ko asarar dukiya, wannan abin ya fi mahimmanci akan a haƙura har sai sun gama nasu. Sun gama nasu, mun fita da timetable ɗinmu, mun fito Kano ta Tsakiya. Ranka daɗe, labarin da muka samu da za mu fita, an kira shugabannin ƙananan hukumomi gaba ɗaya cewa a yi ƙoƙari a far mana don mu ji tsoro mu daina wannan yaƙi na mazaɓe, saboda suna jin tsoron mu. Muka ce babu wani abu. Muka kira mutanen mu, kar wani ya bi mu da makami, kar mai shaye-shaye ya bi mu, kar a ɗauki kayan kowa. Amma cikin taimakon Ubangiji, da yake mutanen suna da yawa, da aka fito suka sa 'yan daba wurin mutum 1000 a Ƙofar Mata, suka fito suka fara jifa, ba su iya ba, yaran suka kora su. Muka ci gaba da tafiya. Muna cikin tafiya, mota guda ɗaya sai ta mutu, sai muka tafi muka batta. Daga ofis ɗinmu na Maiduguri Road zuwa inda za mu yi taron nan kan hanyar Madobi, sai da muka yi a wurin awa 8 saboda cunkoso da ɗan adam, ba kuma mutum ɗaya da ya ce baya yi, sai waɗannan da suka gwada yin wannan abin da rashin tarbiyya, kuma mutanen unguwa suka ɗauki mataki da kansu. Muka bar mota a nan gaban police station na Mandawari. Dare yayi, muka samu labari wasu sun zo a babur, an turo su daga gidan gwamnati, sun saka motar nan wuta an ƙone ta. Sai ake ta murna, wanda muna ganin cewa wannan ba abin murna ba ne. Jiya muka kama hanya muka tafi Gaya. Muna hanya za mu je mukaddamar da na Kano ta Kudu, suka samu labari mata, rabon da na ga mata sun fito, ranka daɗe, ni na manta, da matasa sun fito suna kuka cewa suna buƙatar Allah ya kawo mu. Tun ƙarfe 1 na rana ba mu isa wannan wuri ba sai kusan ƙarfe 4 da wani abu na yamma. Suka samu labarin cewa ga wancan taro da za mu tafi. Sai aka ce to ofis ɗinmu da yake Kano Municipal na Sharaɗa, wanda cikin rashin jin daɗi wannan wuri da muka kama haya wuri ne ɗaya daga cikin kadarorin Alhaji jikin gidan Musuleta, ba ma taron komai, ba ma kowa a wurin. Mun tafi yaƙin neman zaɓen mu lafiya lafiya Kano ta Kudu. Aka turo aka ce a zo a ƙona wannan waje. Suka je suka sa wuta don mu juyo daga inda muka tafi mu dawo. Na sauri na ɗauki waya muka kira shugaban 'yan kwana-kwana, muka ce da Allah ga wani abu can da yake faruwa, ba mu yi musu komai ba, ba kowa a wurin nan, amma suna ganin za su shiga rayuwarmu ko kuma su nuna cewa ba a tare da mu ko wani abu mai kama da haka. Shekara 8 muke riƙe da ofis ɗin nan, ba abin da ya taɓa samunsa. Tun 2014 muke riƙe da wurin nan, ba abin da ya taɓa samunsa, amma sai fita ɗaya ta firgita su. Muka je muka yi kamfen lafiya, muka dawo lafiya, har muka shigo Hotoro. Daga tafiya mu zuwa dawo mu, ba wanda aka ji wa ciwo, ba wanda ya faɗi, babu mai tuƙin ganganci, cikin mutunci ko mutane ana fito ana karɓan mu. Mun dawo ofis, muna yi mutane godiya waɗanda suka raka mu. Ni na fita saboda ina da wani appointment 10 wurin 11. Suka daɗa yin mota huɗu na 'yan daba, aka turo su wannan headquarter tamu, aka ce a zo a ƙona ta ko a yi wani abu nan inda kuma babban campaign ɗin mu yake. To ragowar yaran da suke wurin suka kora su, suka jefar da gororinsu da waye, suka gudu. To wannan abin shi muke so mu yaƙi da shi. Allah ya baka nasara. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya bamu nasara, a matsayina na matashi da na san ciwon matasa, musamman marasa abin hannu, in Allah ya taimake mu, da ikon Allah da girman Allah, za a zauna lafiya a Kano. Za mu yi ƙoƙari mu ga matasan nan da ake ɗaukar 1,500, 1,000 ake zuwa su kashe wani ko su ƙona wani, wani ma ya je bai samu komai ba.
Mun yi ƙoƙari mun samar da sana'o'i irin nasu da za su ɗauke musu hankali daga faɗawa irin waɗannan abubuwa. Satin da ya gabata, wancan sati 4, na yi tafiye-tafiye, na je ƙasar Saudi Arabia, mun zauna, ɗaya daga cikin ɗan gidan sarkin Saudiya ya kira ni, mun tattauna da su, mun yi mitin da manya-manyan masu arziki na can wanda suke ganin lokaci yayi da ya kamata su shigo Afirka. Mun zo mun ɗauki dukkan statistics na kamfanin da kanan na shara, Challawa, Sharaɗa da Bompai, musamman waɗanda suka kwanta dama, a duba a ga meye ne yasa suka kwanta dama, me yasa ba sa aiki, injinan ne suka lalace, a jarin ne ya karye, a haɗa su a yi musharaka da waɗannan mutanen. Kasancewa ta shugaban kwamitin tsaro na ƙasashen Afirka ya sa na daɗa samun dama haɗuwa da 'yan kasuwa na waɗannan ƙasashe 53. Su ma duka a shirye suke in Allah ya ba mu nasara, tunda an yadda muna da yawan mutane kuma muna da arzikin, a haɗu da su a tada waɗannan abubuwan, matasa su samu aikin yi domin su daina wato tunanin a je aikata wani abin da ba daidai ba. Harkar ilimi, waɗanda suke tasowa babu ilimi, za mu yi ƙoƙari mu ga da ikon Allah da girman Allah mun inganta ilimi na Muhammadiyya da na kuma zamani. Dan idan mutum ya samu ko na Muhammadiyya ne, zuciyarsa ba za ta tafi ya je ya ringa ɗauke-ɗauken kayan mutane ba, ko sace-sacen wayoyi, ko faɗace-faɗace da sauransu. Waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da muke so in Allah ya taimake mu kuma Allah ya ƙara muku tsayin kwana da lafiya da imani, mu dawo inda muka gagara, mu ce to Alhaji, ga abin da muke neman alfarma a taimaka mana da shawara ko da tunani ko a tura mu wuri kaza, domin ya zama na cewa mun rage wa al'ummar mu raɗaɗi da ake ciki. Babban abu wanda muke ganin cewa zai daɗa taimaka wurin kauda talauci shine ba wa ƙananan hukumomi haƙƙinsu. Wallahi da abun kunya ga gwamnati a ce duk shekara, ni na sani dan na zauna da su, daga gidan nan Alhaji sai ya ɗauki kuɗi ya ba mu kowace ƙaramar hukuma da sunan a je a bawa mabukata, a taimaka a gyara wasu abubuwa. Ranka daɗe, da muka duba daga shekara ta 2015, lokacin da wannan gwamnatin ta hau, zuwa yanzu, an ba wa ƙananan hukumomi 44 biliyan kusan 500 da kusan 80 da wani abu. Yanda aka san kasuwa, aka san yadda kuɗin nan suke a baki, idan yau a ce zuwa aka yi aka saki kuɗin nan kowace ƙaramar hukuma, misali Dala, a ce duk watan duniya tana da miliyan 150, bayan ta biya albashi a ce akwai rarar miliyan 80, a 80 ɗin nan a shiri a ce akwai kwata wuri kaza, akwai masallaci wuri kaza, akwai asibiti wuri kaza, waɗannan matsalolin duk za a magance su kaɗan kaɗan. To amma idan aka yi albashi kawai, an riga an saba, kusan duk gwamnoni, ba wai na Kano ba kaɗai, sai a ɗebo boca a rubuta a maida kuɗin nan. To mun yi wa Allah tawassali, mun yi bakance, in Allah ya ba mu abin nan, ɗan ka daɗe, a tuna mana in muka kauce ko muka haɗu da zamiyar shaidan cewa abin da ka faɗa mana ba haka aka yi alkawari ba. Wajibi ne kowace ƙaramar hukuma a bata kuɗinta domin mutanen ƙauye su zauna a ƙauye, mutanen local government zauna a local government, arziki ya yawo. Da ikon Allah da girman Allah, Allah ya ba mu nasara. Bangaren ilimin Muhammadiyya, kamar yadda na faɗa, wanda cikin taimakon Allah nake gode ma Allah, tunda na ɗan fara abin nan a 'yan shekarun nan, ba daɗewa ne ba a ciki, jami'o'i da sauran institution na duniya suna ta ƙoƙarin a kawo mana takardar girmamawa. Sai na ce ni ba abin da ne ni aure na ban kai a bani ba. Duk lokacin da aka zo an kawo irin digirin nan na girmama ya fi 30, wallahi ban taɓa karɓa ba. Sai sati 4 da suka wuce, akwai wata jami'a ta Alkur'ani ta Sudan, sai ta taso daga can, ta ce ta zo Najeriya ne da zumma ta karrama mutum bakwai, kuma ina cikin bakwai nan. Na ce to ni me nai? Sai suka ce abu biyu nai wanda su ya ɗauki hankalinsu zuwa uku. Suka ce na farko, tun da ake a National Assembly ba a taɓa gabatar da wani ƙuduri a majalisar ƙasa da ya kama sunan Alƙur'ani ba ko addinin Musulunci saboda zamantakewa. Ni ne kundin bala na ce ana so a kafa National Quranic Research Center Kano, establishment bill ne aka kai, domin ya zama na cewa an yi wata center kamar yadda ake da ita Egypt da Saudi Arabia da Sudan, da za a ringa nazari mai zurfi akan karatun Alkur'ani. Suka ce to wannan namijin ƙoƙari ne, a sati ɗaya aka karatu na ɗaya, aka yi na biyu, har aka yi na uku. To wannan abu na farko kenan. Ita kuma jami'ar su ta karatun Alkur'ani ce, University of Quran. Suka ce abu na biyu, sun samu labarin ni ne kaɗai ɗan majalisa a Najeriya, daga sanatoci zuwa banda gwamna, wanda na taɓa ɗaukar yara 'ya'yan talakawa kusan guda 100 na kai su ƙasar Sudan suke karatu a can, wanda Alhaji ɗaya na sani a cikin yaran nan suna can suna karatu. Kuma abin sha'awa, waɗanda muka yi targeting su ne. Shekarar ta gabata mun zo muna Zagaye a cikin birni, wani mutum a nan Kwanar Goda ya biyo mu a guje, kayansa duk a yage. Ya zo ya ringa tsaye da motar. Na ce a tsaya a ji ko yana da matsala. Sai ya ce shine mai sai da fiye a can wurin. Na ce to me kake buƙata? Sai ya ce shine baban Khadija. Na ce wace Khadija? Ya ce ɗalibanka na Sudan. Ya ce ‘yata ce. Ya ce tana can Sudan. Ya ce abincin da muka ci jiya ma ita ta turo mana da ɗan raran da suke samu na kuɗin da kake tura musu muka karɓo a Wafa. Sai na ji daɗi, na san cewa Allah ya karɓi abin nan, domin irin wannan mutanen muka yi targeting. Suka ce to wannan dalili na biyu kenan. Suka ce dalili na uku kuma ba wa matasa ayyukan yi. Mun yi empowering mutane. Ko sati 2 da suka wuce, ranka daɗe, an ɗauki 'yan sanda 577 a Kano wanda suka fito daga horo shekara ɗaya, amma cikin taimakon Allah mutum 390 da kusan takwas duka ne na ba da su daga local government daban-daban. Mun yi wannan, za mu ci gaba da wannan domin kawo ƙarshen zaman banza. Idan Allah ya sa matasa suka zauna lafiya, to mawadata za su zauna lafiya. Mutumin abubuwan da suka faru 'yan kwanakin na lokacin da aka yi 'yan satsin nan, kawai matasa suka fusata suka fito, aka fara ɗiban kayan gwamnati, aka fara shiga gidajen masu hali da shuni da sauransu. To muna neman a taya mu addu'a, domin addu'ar shugabanni da waɗanda suka yi amfani da dukiyar su wurin taimakon addinin Musulunci karɓaɓɓiya ce a wurin Allah. Baba, ai mana addu'a Allah ya sa ai zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Kuma idan an yi, Allah ya ba mu nasara, Allah ya riko da hannunmu, duk abin da ake tsammanin za mu yi na alkhairi mu ci gaba da yi. Kuma Allah ya ba mu ikon da za mu ci gaba da ɗaukar shawarwarin magabata na ƙwarai wajen tsayawa kan siratul mustaqima. A cikin blueprint mu, baba, akwai abin da muka ce akwai Kano stakeholders mutum 1000 za a zaɓi waɗanda Allah ya ɗaga darajarsu da irin ku da waɗanda suka yi fice da tsofaffin ambasadoji, tsofaffin ministoci, tsofaffin kwamishinoni da AIG, IG, da duk waɗannan wanda Allah ya ɗaga darajarsu daga Kano, wanda yau duk abin da Kano take nema in ka sa su gaba, kai ko hannu suka sa ma a takarda cewa sun yi endorsing wannan request ɗin, za a samu ci gaba. Saboda abin da Lagos suke yi kenan, suka haɗa dukkanin wanda suka san Allah ya ba su daraja da mutunci, sai su ringa neman shawararsa ana tattauna matsalar Lagos. To haka muke so ya zama na Kano, duk wata 3 waɗannan mutanen da suka isa za a ringa zuwa ana faɗa musu me Kano ta yi a wata ukun baya, me yake fuskantar mu a yanzu, kuma me muke so za mu yi a nan gaba. A ba da shawara in tafiya za a yi wani wuri, in ma wani za mu kira mu ce a madadin waɗannan mutanen ga abin da ake so a yi wa Kano, musamman harkar kasuwanci. Muna fatan Ubangiji Subhanahu Wataala ya saka maka da alkhairi, ya ƙara maka lafiya da imani. Ni kamar yadda na faɗa, ɗan gida ne. Yanda nake shiga gidan ma haka nake shiga gidan nan. Yanda zan ɗauki waya da kirawo mahaifiyata, haka zan ɗauki waya na kirawo dukkanin iyalan Alhaji, iyayena ne. Yanda zan shiga gidan nan kuma haka zan shiga gidansa na Cairo, haka nake shiga gidansa na Dubai, haka nake shiga gidansa na Saudi Arabia. Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya saka maka da alkhairi, ya ƙara mana ikon ci gaba da muku biyayya irin biyayya da ta dace da tarbiyya ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.